Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana Isma ta zo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zara idanu Shukuriya ta tana dubanta ta girgiza kai. Ƙwarai Shukuriya, ba mu share wata ba na samu kaina a wata irin rayuwa. Sai yadda na juya Alhaji yana so na sosai. Na zama 'yar gayu, duk wata hidima shi yake mana a ɓoye ni da yarana. Ga albashi mai tsoka da yake matarsa aiki take fita ko da yaushe sai ya baro kasuwa ya dawo gida. Yara kuma suna makaranta. Ranar da ba zan manta da ita ba ita ce ranar da matarsa ta farga da abin da yake faruwa. A ranar ta kore ni bayan ta karya mini hannu tare da nakasa mini ido guda ɗaya. Mai gidan shi ya ɗauke mu da ƙyar da dabara ya kai mu aka bani magani aka gyara mini hannun. Ya ba mu kuɗi 50,000. Shi ne dabara ta faɗo mini na kama mana ɗaki naira 15,000. Maimakon in sa yarana makaranta sai na tasa kuɗin muka cinye ko dabarar kafa sana'a ban yi ba. Shukuriya, na tabbatar haƙƙin baban Saudatu ne yake bibiyata. Duk musgunawar da na yi mishi a baya bai isa ba sai da na jaza masa ƙare rayuwa a gidan yari. Kuka ya ci ƙarfinta ta ci gaba, in taƙaice miki magana haka muka ci gaba da rayuwa, a haka nake zama bakin titi. Ina aika su Raudatu suna yin bara suna samo mana abinci. Da su nake biyan kuɗin magani, a haka aka lalata mini rayuwar Anas har ya kai ga rasa rayuwarsa. Saboda an ci ƙarfinsa. Zaman hukuma muka ci gaba da fuskanta sai lokacin na soma da na sanin rashin bin Falmata zuwa jiharmu. Ko ba komai ba zan rasa idon sani ba. Kwana 3 tsakani mota ta kaɗe Mustapha shi ma ya rasa rayuwarsa. Na yi kuka, na yi kuka Shukuriya, tausayin Raudatu nake sosai. Ta zamo ba ta da kowa, babu takamaiman dangin uwa da na uba. Su Anas kuwa mutuwarsu hutu ta zame min domin ba yaran baban Raudatu ba ne. Zare idanu ta yi karo na biyu, ba yaransa ba ne ba maman Raudatu. Ƙwarai ba yaransa ba ne domin abin da ya faru shine bayan haihuwar Raudatu, mahaifinta ya soma tafiye-tafiye yana bari na da wannan damar na soma kawo maza gidan. Tun ina yi a ɓoye har aka fuskanta, kwatsam ya haɗari. A nan ƙwayayen haihuwarsa suka samu matsala. Hakan ya ƙara tuntuɓa ni na faɗa harkar gadan-gadan babu kama hannun yaro. Iyayena sun sani amma saboda kuɗin da nake ba su ba mai tsawatar min. A haka wata rana Baba Raudatu ya kama ni ya mini saki ɗaya. Na koma gidanmu na ci gaba da harkata. Wata na ɗaya da saki na, na fuskanci ina da cikin Anas, a nan na faɗa neman malamai. Har ya dawo ya maida ni da ƙaramin ciki kuma iyayena sun san da hakan. Hakan na ci gaba da zama sai yadda na juya Baban Raudatu har na haifi Anas da Mustapha. Wannan ƙaddarar ta faɗo mana aka kashe kowa nawa. Muka nufo nan. Wannan shine tarihi na Shukuriya, ba zan taɓa ganin daidai ba. Muddin ban nemi yafiyar wanda na zalunta ba. Wanda a halin yanzu ya yi mini nisa. Ke ma na baki wannan labarin ne saboda ki yafe mini. Wallahi ni ne sanadin mutuwar Nawas. Wata irin zabura Shukuriya ta yi. Dafe da ƙirji zuciyarta na rawa ta furta Nawas. Cikin kaɗuwa take dubanta. A'a Maman Raudatu, ko dai kin taɓu ne ko ɗaya Shukuriya. Wallahi alhaki ne ya kama ni. Alan guburo ne ya same ni kan yana son lalata da Nawas, amma ya rasa hanya. Da fara hayayyako masa na yi, amma daga bisani da na ga kuɗi sai na amince da ƙudurinsa. Ranar da na samu nasarar ɗaukar Nawas a ɓoye na kai masa maɓoyarsu. Na yi mamaki sosai ganin yadda aka tara yara ƙanana ana ɓata su. Kuma maza, har na yi nufin juyowa da Nawas na tuna maƙudan kuɗin da aka yi mana alƙawari. Sai na dake, yana kuka yana komai na ba su shi na juyo. Haɗari ne dai ban san garin yaya ya yi ba, na dai fi tunanin ko guduwa ya yi mota ta buge shi ya rasu. Kuka ne ya ci ƙarfin tare shirewa take yi kamar za ta mutu, Shukuri ya kasa magana ta yi. Sai ajiyar zuciya take yi mai ƙarfi cike da ƙunar zuciya.
Ji take yi da za ta iya da ta kashe Mama Raudatu ta huta, domin irinsu guba ne cikin al'umma, tunda har kuɗi zai rufe mata idanu ta yi yunƙurin cutar da yaro kamar Nawas. Cikin dakiya ta nuna ta da yatsa. Kin bani mamaki. Babba da ke amma baki da hankali wallahi. Baki taɓa tunanin yaranki ba, kawai ta yanda za ki tara kuɗi kike? Sai yanzu kike da na sani mara amfani. Kin sani sarai Allah baya yafe haƙƙin wani kan wani, yanzu duk ina waɗanda kika zalunta suke, balle ki nemi yafiyarsu. Kai can rayuwarki. An yi ƙarkon kifi. Juyawa ta riƙe da hannun Nawab da sauri tana share hawaye, ganin hakan ya sa ta yi saurin binta a baya. Amma kafin ta ƙarasa ta tsallaka ɗaya hannun da gudu ta bi ta, bata ko duban gabanta. Wata motar kaya da ta shigo a guje ta kwashe ta ta buga da ƙasa, take wuyanta ya karye ɓaras. Nan waje ya ɗauki sallalami, Shukuriya ta shiru tana duban gawar Mama Raudatu. Tabbas ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Muddin lokacinsa ya yi, shi ya sa masu iya magana ke cewa mu ribaci ƙuruciyarmu kafin tsufa ya zo mana. Kada kai ta ta nausa cikin kasuwa tana mai yin fatan kyakkyawan ƙarshe. Tsayin watanni 2 Falmata na rayuwa a gidan Mejo cikin kulawa, amma ko ƙofar gida baya barin ta fita idan ba shopping zai kai yaransa ba. Ya haɗa da ita, komai zai yi wa yaransa to yana yi mata. Tun mai ɗakin shi na mitar tsaurin da ya sa wa Falmata har ta sa idanu, shi dai bai tanka ba. Mejo wani irin mutum ne mai sauƙin kai da kuma tausayi, musamman ga na ƙasa da shi. Duk zaman Falmata a gidan tana jin daɗin zama da kowa amma ban da Mimi. Kwata-kwata ba ta sakar mata fuska, miskila ce. Tana yawan jin yaran gidan na faɗin Anty Mimi halinsu ɗaya da Yaya Saif. Saɓanin Mima da Mamma da suka kasance masu kirki da faram-faram, kowa nasu ne, haka su ma mazan. Duk da ba su da wasu shekaru, ba ta da matsala da su ko da wasa. Sai da ta cika watanni 4 da wasu kwanaki, Mejo ya sanar da mai ɗakinsa ta shirya za su unguwa da Falmata da ita. Jikinta ya yi sanyi, ta tsare shi da idanu tana duban sa, soja na, na fa kasa gane maka game da batun yarinyar nan. Ka sani sarai ban cika matsa maka kan lamura ba, amma na lura. Ko dai ka ɓoye mini wasu lamuran ne game da kai soja na? Ko dai laifi na yi maka ne? Shafa ƙasumbarsa yana duban ta, Jiddona ban san ki da haka ba. Na san dai ke ɗin mai tawali'u ce, to ki ƙara kan wanda kike da shi, kar ki bari shaiɗan ya kawo miki wani wawan tunani a zuciyarki. Soja, enough, ya isa Hauwa. Ban san ki da girman kai ba, so ki yi abin da na ce. Jiki a sanyaye ta bar wajen da sauri. Mima ta bar bakin ƙofar ta koma ɗaki tana ƙwafa tare da cizon leɓe. Lallai za ta koya wa Falmata hankali fiye da tsammaninta. Tana shiga ɗakinsu ta samu Falmata ta shirya tsaf da ita, wata muguwar harara ta watsa mata tare da kiranta da sunan sakarya. Ta ɗago cike da masifa, ko me ta gani kawai sai ta dake. Su Mima da ke gefe suka taɓe baki tare suka fita da momin yara. Kai tsaye makarantar da ke cikin barikinsu suka kai ta. Aka yi mata registration aka kai ta ajin su Mima suka juyo. A hanya mai ɗakinsa ta nemi biyawa gidan ƙawarta, babu musu ya amince, suka juyo gida tare da Falmata. Tafe suke kamar kurame, Mejo ya numfasa, Falmata, kin yi period kuwa? Tambayar ta da ke ta. Bakinta na rawa ta ce, "I Daddy, na yi." Sau nawa? Sau uku. Ya ji daɗin kiransa da ta yi Daddy domin ta amince ta shiga sahun yaransa. Ya sake cewa, menene istibra'i? A kunyace ta furta, Daddy ban sani ba. Ba kya zuwa Islamiyya ne? Cikin inda inda ta furta, tun ina SS1 na daina zuwa. Bai yi mamaki ba domin yanzu abin da ke faruwa kenan cikin zamani. Yarinya da zarar ta gama karatu ko ta kusa gamawa, shikenan ta bar zuwa Islamiyya. Abin sha'awa sai ka shiga irin su garin Kaduna da Katsina, musamman ƙauyukansu, matan aure da tsofaffi makaranta suke zuwa da zarar an kira azahar. Ba ka iske kowa a gida, amma yanzu wasu abin sai du'a'i, jinjina kai yayi ya furta. Istibra'i na mata wani jini ne da macen da ba ta da kamun kai take yi kafin ta yi aure.
Kowacce aka yi ma fyaɗe don gudun kada ta je gidan wani da cikin wani daban. Kuma asalinsa mata bayi ke yi, amma a yanzu abin ban mamaki sai ki ga yarinyar da baki taɓa tunanin za ta yi zina ba, idan aurenta ya zo sai ki ga tana istibra'i. Ga ta dai kullum cikin shigar musulunci, amma kuma abin da take yi a ɓoye babu kyau. Don haka duk yarinyar da ta yi zina ko bazawarar da ta yi zina sannan kuma maganar aurenta ya zo, to dole ne fa sai ta yi istibra'i kafin ta yi aure. Idan kuma ba ta yi ba aka ɗaura auren a haka da gangan, to wannan auren babu shi, musamman ma idan ya kasance a tsakanin zinarta na ƙarshe da ranar ɗaurin aurenta babu nisa. Shi dai wannan jinin za ta yi shi ne sau uku, wato a kowane wata za ta yi jini ɗaya kuma ba tare da ta sake saduwa da wani ba. Sannan sai a ɗaura mata aure da wanda za ta aura, ko da kuwa shi ne wanda ya zinar da ita. Idan kuwa ciki ya shiga, to sai ta haihu, haihuwar da za ta yi shi ne istibra'inta, kuma da sharaɗin bayan ta haihu babu wanda ya ƙara kasancewa da ita. Amma wasu malamai na cewa ko da jini biyu ta yi ko kuma ɗaya za ta iya yin aurenta. Game da matar auren da ta yi zina kuwa sai ta yi istibra'i ita ma, wato mijinta ba zai kwanta da ita ba har sai ta yi jinin al'ada aƙalla sau ɗaya ko biyu ko uku sannan mijinta ya kasance da ita, sannan kuma akwai laifin cin amana da kuma haddin zina a kanta. Ƙasa ta yi da kanta tana share hawaye, yanayin da ya gani tare da ita ya taɓa mata zuciya. Ya daure yana lallashin da cikin kuka ta furta, "Insha Allahu Daddy zan sauya. Wannan ma yarda ce sila. Mun amince wa ma'aikata za su riƙe mu, ba za su cutar da mu ba, mun ɗauke su tamkar mahaifa. Ashe ba haka ba ne." Tausayinta ya kama shi ya furta, "Da kyau Falmata, ki ɗauke ni kamar mahaifinki. Na yi alƙawarin tsayawa komai naki kamar yadda na tsayawa yarana da ƙafafuna." Daidai lokacin suka ƙaraso gida, suna shiga Mimi ta fito saɓe da jaka. "A'a Mimi, ina zuwa?" "Daddy, school. Ina da lecture. Wajen ƙarfe 2 na yamma." Ta faɗa tana duban agogon hannunta, murmushi ya tare da dafa kanta cike da kulawa. "Allah ya tsare mini ke tare da sauran yaran musulmi Mimi." "Amin Daddy na." Ta wuce da saurinta ko waiwaye balle ta nuna ta ga tsayuwar Falmata a wajen. Ɗakinsa ya wuce, ita ma Falmata haka, gidan tsit babu kowa, duk sun tafi makaranta. Ta zauna jigum sai ga shigowar Momi Hauwa. Ta dawo, ta yi mata sannu da zuwa ta faɗa ɗakin Mejo da saurinta. Kwance ta same shi idanunsa a lumshe da alama ya lula duniyar tunani mai matuƙar zurfi, cikin sanyin jiki ta kwanta kusa da shi. Ya buɗe idanunsa a kanta sai ya sake rufe su. Ta jijjiga shi da iya ƙarfinta, "Soja na." Maganar ta maƙale sakamakon ganin ruwan hawaye a kwarmin idanunsa, ta tsorata matuƙa. Mijinta jarumi ne ƙwarai duk da yana da sauƙin kai, amma ba ƙaramin abu ba ne yake sa shi kuka ba. Rabon da ta ga hawayensa tun mutuwar mahaifinta, Janar Mustapha Muhammad Bama, da kuma mamanta Hajja Salma. Tabbas akwai gagarumin al'amarin da ke nufo rayuwarsu wadda ke gab da rusa farin ciki da walwalar iyalansu. Murmushi ɗauke a fuskarta, "Me yake damun ka soja na?" "Jiddona, ina tausayin su. Rayuwarsu abar dubawa ce dukkaninsu. Amma ita na rasa wani irin tausayi nake mata. Jin da nake yi kamar su mammata. Amma kash, ya isa soja na. Zan riƙe maka Falmata kamar su mamma." Ganin bata gane inda ya dosa ba ya sa ya miƙe kawai yana murmushi. "Allah ya yi miki albarka."
Murmushi ita ma ta yi ta wuce abinta. Tun daga ranar ta ɗora idanu kan alaƙar Mejo da Falmata. Amma bata taɓa ganin wata alama ta rashin gaskiya ba, musamman ga shi Mejo ɗin. Tun daga ranar ya ɗaura wa kansa nauyin zuwa sansanin 'yan gudun hijira duk ranar Juma'a tare da iyalansa. Yana kai musu abinci da kayan buƙata. Da dama sun saba da shi, yana zama ya hira da su, musamman yara ƙanana. Haka Mima da Mamma ma duk lokacin da za a je sai sun ware kaya cikin kayansu sun tafi da su, sun ba wa mabuƙata, saɓanin Mimi da duk lokacin tafiyar ta sai ta ƙaƙalo fitar ƙarya, lecture ko kuma test. Duk Falmata na hankalce da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.